Amincin Allah da rahamarsa su tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Hamra na marubuciya Fatima Muhammad Gurin. Da fatan masu sauraro za ku biyo mu a cikin wannan littafi. Na san zai ilmantar kuma zai faɗakar yayin da zai nishaɗantar da ku. Ku biyo mu a cikin wannan littafi mai suna Hamra. Farawa. Kwance take akan makeken royal bed ɗinta tana latsa-latsi a wayarta ƙirar iPhone 11. Sanye take cikin Arabian gown mai shegin kyau, ta yane gilan shi a kanta. Ɗan banzan heel ne a ƙafarta. Kyakkyawa ce ta ƙarshe sosai, tana da kyau matuƙa. Hamra, please ki tashi, kin san kin ajiye mutane kusan 20 minutes kenan, amma ke kina kwance a nan bayan kin shirya, ba ke wulakanci fa. Wacce take kwancen ta ɗago idonta a hankali ta sauke akan mai maganan. Cikin sanyin murya ta ce, "Simra, please spare me. Ina ruwanki? Ni ce fa CEO na company, so duk abin da nake so shi za a yi, kuma dan an jira ni a meeting ba wani abu ba ne." Simra ta yi saurin katse ta. "To hell with the CEO, ko ke ce wace ce a duniyan nan, baki da right ɗin wulaƙanta ɗan adam. I see no reason. Wai ke kina tausayin mahaifinki kuwa? Ya ɗauki ragamar kamfaninsa gaba ɗaya ya sakar miki, amma bai huta ba. Zan iya rantsewa kin kai 3 weeks rabanki da office. Baki san me yake tafiya ba." Katse ta Hamra ta yi tana cewa, "Ya ishe ni, please, za ki iya zuwa mosque ki yi preaching ɗinki, bye." Ta miƙe ta ɗauki handbag ɗinta da wayanta na hannu ta fice tana zuba mahaukacin ƙamshi. Tana fita ta samu mota biyu a daidai ƙofar falo ɗinsu da securities ɗinta a tsaitsaye. Da sauri suka buɗe mata ta shige, suka faɗa ɗayan. Driver ya ja da gudu suka fice daga mansion ɗin. Farid Tower suka shiga, babban building da ya amsa sunan shi mai hawa 25. Har gaban entrance na building ɗin suka yi parking, da sauri suka fito suka buɗe mata. Fita ta cikin tafiyanta na ƙasaita ta shige building ɗin. Hamra Farid kenan, the CEO of Farid Company, the only daughter to Mr. Farid Ahmad da Barrister Suhaila Aryan, 'yar shekara 22 mai ji da kyau da kuɗi. Mr. Farid su biyu iyayensu suka haifa, da sister ɗin shi Ummul Kairi, sun taso cikin kuɗi da ilimi, iyayensu 'yan boko ne na ƙarshe. A Harvard University Farid ya yi digiri ɗin shi akan business, inda ya koma Oxford University ya yi masters ɗin shi duk akan business. A nan Oxford ɗin ya yi doctoring degree ɗin shi, tukun ya dawo Nigeria ya fara juya business ɗin mahaifin shi. Sister ɗin shi Ummul Kairi ita ma a Harvard ta yi karatu zuwa matakin digiri. Sosai suka yi daga da mahaifinta da ta ce karatun ya ishe ta haka, ita aure za ta yi. Har ta tsayar da wanda za ta aura. Da ƙyar mahaifinsu ya yadda akan hakan suka shirya tafiya Dubai yi mata siyayya na kayan ɗakinta. Daga can suka wuce Saudi suka yi umara tukunna. Suka ɗauko hanyar Nigeria inda suka samu mummunan plane crash da ba wanda ya tsira a cikinsu. Sosai rashin ya girgiza Farid, ya zama na shi kaɗai. Dama family ɗinsu ba wani yawa ne da su ba. Asalinsu 'yan Kano ne, yayin da mahaifiyarsu Shuwa Arab ce, kuma family ɗinta a against auren, shi yasa suka yi watsi da ita. Su ma kuma su Farid ba wani saninsu suka yi ba. Barista Suhaila Aryan fitacciyar barista ce da ake ji da ita a Najeriya. Asalin mahaifinta Balarabe ne, yayin da mahaifiyarta take 'yar asalin Najeriya, jihar Kano. Tun tana karama Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Mahaifiyarta Hajjanana ta ɗauko ta suka dawo Najeriya. A nan ta yi karatu daga nursery ɗinta har secondary. Tukun ta tafi India, a nan ta karanci law. Sun haɗu ne a sanadin wani problem da ya taso ma Farid a kamfani wanda yake buƙatar lawyer. Asalin lawyer ɗin mahaifin shi wanda ya zama mashi shine lauyan shi, shi ma shi ya haɗa shi da Suhaila saboda baya ƙasa. A nan ta zo ta iya ƙoƙarinta har suka shawo kan problem ɗin. Daga nan ya fara santa, bai yi nauyin baki ba ya faɗa mata. Da yake bata da wani wulaƙanci da ji da kai, duk da kyawun da Allah ya mata saboda mahaifinta ta ɗauko. Duk da Farid ɗin ma ba baya ba, don kyawun mahaifiyar shi ya kwaso, bata wani ja lokaci ba ta amince. An sha biki sosai, duk da 'yan uwan angon kaɗan ne kawai suka zo daga Chad. Zaman lafiya suke yi, kowa na aikin shi har aurensu da shekara 7. Suhaila bai taɓa ko ɓatan wata ba, abin ya fara damunta, amma sai Farid ya kwantar mata da hankali. Da haihuwa ai, inda yake ce mata, ai haihuwa duk yin Allah ne. Inda rabon haihuwan sai ki ga kin haihun, kar ki kira cire rai da rahamar Ubangiji. Kullum nasihar shi kenan a gare ta. Kwatsam sai ga ciki, soyayyar duniyan nan gaba ɗaya suka ɗaura akan cikin nan. Ba ƙaramin gata aka tanada ma bebin ba.
Bayan wata 9 ta santalo 'yarta kyakkyawa wacce ta yi karo-karo na kyau, sai ta zo ta fi iyayen nata da suka tsan mata kyawun. An yi shagali sosai inda yarinya ta sunan mahaifiyar Farid Hamra, sam ya ƙi a ɓoye mata suna. A nan Abuja ta yi daga nursery ɗinta har secondary school. Daga nan ta wuce India ta yi first degree ɗinta, a nan ta gamu da Simra, 'yar Indiya ce ba musulma ba ce. Lokacin da suka haɗu ita ma ba baya ba wajen kyau, haka mahaifinta ana ji da shi a Indiya, kuma yana tashan kuɗi. Bayan ta gama ta koma gida, sai Simra ta yi mata maganar masters. Da farko ta ce ba za ta yi ba, sai kuma ta canza ra'ayi. Zama suka yi suka zaɓi university ɗin da suke so. Oxford suka zaɓa. Ba a ɓata lokaci ba aka sama musu suka wuce, duk department ɗinsu ɗaya, inda suke karantar business. Tana dawowa Najeriya ne mahaifinta ya sakar mata ragamar kamfani ɗin shi. Tana son mahaifinta kamar ranta. A lokacin ne kuma ƙawarta Simra ta musulunta, san bata samu matsala da iyayenta ba, saboda sun ga ta kai ta zaɓi addinin da take so ta yi. Najeriya ta zo ta musulunta, tana zaune gidan su Hamra ɗin. Dr. Farid ya kawo mata babban malami, tana ɗaukan karatu a gurin shi sosai. Ta mai da hankali akan addini. Wani lokacin Hamra ɗin ke ɗaura ta akan hanya, don Hamra ba baya ba wajen ilimin addini, sosai take da ibada, sai dai tana ɗan banzan wulaƙanci musamman akan samari. Ita har yanzu bata ga wanda ya dace ta aure shi ba, kowa low class ne, in kuwa kai gigin furta mata sai ta tsiga maka abin da har ka mutu ba za ka manta ba. Private elevator ta shiga, a takiranta ya ɓaci ganin wani saurayi tsaye ciki. Dama kamar ta ga shigan mutum. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi da ya danna kafin ta ƙaraso, da sai ta jira kenan. Dan taimakon shi za ta ci saboda bai isa ya sa ta jira ba, ba tare ta wulaƙanta shi ba. Tsaki ta ja a fili, ko ɗago kai saurayin bai yi ya kalle ta ba. Abin da ya ƙara ɓata mata rai kenan. Dogo ne sosai, ga alamun ƙarfi sun bayyana a jikin shi. Da gani ya saba ɗaga ƙarfi kuma kyakkyawa ne. A zuciyarta take maganan. Wani tsaki ta ƙara ja a ranta ta sake cewa, ko me damuwa na da kyan shi ma? Tabbas ran shi ya soma ɓaci, ya tsani tsaki a rayuwar shi. In har kuwa ta ƙara ja, ba abin da zai hana shi tsinka mata mari. Bai gama tunanin shi ba, elevator ɗin yayi wani jijjiga, da alamu an ɗan samu matsala ne. Bottle water da ke hannun shi da ya buɗe da niyyar sha ya faltsala a fuskarta. A take jike mata fuska zuwa gyale. Wani irin numfashi ta ja cikin tashin hankali da matuƙar tsoro. Ta ɗaga hannu ta tsinka mishi mari, shi kuwa ya ɗago da niyyar ba ta haƙuri saboda ya san bai kyauta ba, kuma ruwan da sanyi, sai jin saukar mari yayi. Muryarta a sama ta ce, in ban da hauka da daƙiƙanci, ta ya za ka watsa min ruwa, ruwan ma mai sanyi? Kashe ni kake sanyi ne? Kallonta kawai saurayin ke yi, tabbas ba wanda ya san farin cikin shi, haka ba wanda ya san ɓacin ran shi, amma ba don haka ba, tsayuwa a gurin ma sai ya gagare ta. Wani irin tururi ran shi ke yi, amma ba za ka taɓa ganewa ba. A daidai lokacin da elevator ɗin ya tsaya, ta furta "Bloody pool" tare da ficewa, tana mamakin waye ba shi izinin shiga private elevator ɗin ma. Office ɗinta ta nufa, sai ta shafa wasu 30 minutes ɗin wurin gyara fuskanta da jikinta tukun ta nufi meeting hall ɗin da za su yi meeting ɗin. Tana shiga, ba wani hi ba hello, kawai ta ce, "Shall we start the meeting?" A sanyaye suka amsa mata da yes. Kafin su rufe baki suka ji an ce, "To hell with the meeting." Kowa bayan kujeran shi ya zuba ma ido. A hankali ya juyo da kujeran ya fara fuskantanta da shanyayyin idanun shi, ya zuba mata su kusan 2 minutes. Buɗe baki yayi da niyyar yin magana, sai kuma ya fasa. Miƙewa ya fice daga kamfani ɗin cikin haɗaɗɗun motocin shi. Ran shi na wani irin suya, kenan ita ce CEO na kamfanin kenan? Lallai sai ta yi da na sanin marin da ta mishi. A duniya ba zai iya tuna ran da aka taɓa marin shi ba, balle duka. Sai ta kummace kiɗa da karatu. Batunta ya share ya shiga wasu harkoki don yana tabbacin sai ta neme shi, shi kuma a nan ne zai yi maganinta. A nan ne zai gasa mata aya a hannu. Smike ya yi tare da ɗan jan kwafa. A meeting hall ɗin kuwa kowa shiru ya yi, yana jin yadda Hamra take zazzaga masifa. Who the hell did he think he is? Ya ma isa duk Abuja? Akwai wanda ya isa ya ja da ni? Lallai sai ya ɗanɗana kuɗarsu. Sai ya yi da na sanin wulaƙanta ni. Sai na yi sanadiyar barin shi aiki. Gani ta yi dukkan board of trustee ɗinta ba wanda ya iya magana, kowa kan shi a ƙasa. Cikin jin haushi ta fice daga hall ɗin ta nufi ofis ɗin da babanta ke yawan zama, saboda ya riga ya bar aiki. Taimakonta kawai yake yawan zuwa yi. Tana zuwa ta banka ƙofa ta shiga. Da sauri ya miƙe ya ce, "Daddy's princess, Ranta a ɓace ta ce, "Daddy, who the heck is that? Daddy, he spoiled my mood." A natse daddynta ya ce, "Where is he?" Ta ce, "He's gone. Ko meeting ɗin ba mu yi ba." Zaro ido yayi da sauri ya ce, "Kina nufin a meeting hall mutumin yake? Ya kamannin shi?" Cikin jin haushin yadda daddynta ya yi saboda mutumin da kuma tunanin kyakkyawar fuskar da ya faɗo mata, ta ce, "I don't know." Da sauri ya ɗauki handline ya danna wasu numbers. Ya ce, "What happened at the meeting hall?" Bayani wanda ya kiran ya mishi. Da ƙarfi ya kifa wayan tare da rintsa idon shi yana buɗewa har sun canza kala. Ya kalli Hamra ya ce, "Kin kashe ni, Hamra." Da sauri ta riƙe hannun shi, hawaye na taruwa a idanta, tana mugun son mahaifinta, san ba ta haɗa san shi da kowa ba. Sosai mamaki ya kama ta sanin mahaifinta bai taɓa kiranta da ainihin sunanta ba sai yau. Kafin ta yi wani magana ya sake cewa, "Hamra, kin san ko waye Haisan Mas'ud Sa'ud?" Hamra, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tari ya fara sosai, sai jini ya biyo baya. Sosai hankalin Hamra ya tashi, me ta aikata? Waye shi? Me yasa hankalin mahaifinta ya tashi haka? Hawaye ne suka gangaro mata. Kafin ka ce kwabo mahaifinta ya faɗi ƙasa ba numfashi. Ihu ta kurma tana kiran, "Dad! Daddy, no, please! Daddy!" Da gudu ta fita ta kira securities, suka ɗauke shi cikin gaggawa suka nufi HMS Specialist Hospital da kenan suke da NHIS ɗinsu. Da sauri aka karɓe su aka wuce da shi emergency. Kuka sosai Hamra ke yi. Da sauri ta ɗaga waya ta kira mominta. Tana ɗagawa ta ƙara ƙarfin kukanta tana cewa, "Mommy, mommy." Ta kasa ƙarasa magana. Cikin tashin hankali momin ta ce, "Baby, where are you? What happened? Where is your inhaler?" Numfashin Hamra ne ya fara tafiya. Duk ƙoƙarin da ta yi na daidaitawa abin ya ci tura. Tun tana ja a tsaye har ta faɗi. Da sauri security tsinta suka yi kanta, kowa na tambayar inhaler ɗinta amma babu. Kankace kobo ta sume. A take nurses suka nufe ta, suka ɗaga ta zuwa wani ɗaki tare da kiran doctor don yi mata allura. Momin ta jin yadda suke hayaniya ya sa cikin tashin hankali ta kashe wayan, ta kira ɗaya daga cikin securities ɗin. Yana ɗagawa ya mata bayanin abin da ke faruwa. Cikin mintuna sai ga ta asibitin. A lokacin har asman Hamra ya sauka, sai kuka take yi. Da sauri momi ta ƙarasa ɗakin ta rungume ta tana lallashi. Da ƙyar ta yi shiru tare da mata bayanin abin da ya faru. Ba tare da damuwa ba ta ce, "Ya sunan wanda kuka yi hakan?" Shiru ta yi alamun tunani tukun ta ce, "Wai Haisan Mas'ud Sa'ud ne kowa?" Zaro ido momi ta yi tukun ta ce, "Hamra, ya ilahi." Dafa kanta ta yi cikin fusata ta ce, "Momi, wai ni kam waye wannan guy ɗin ne da kuke ta damuwa don na wulaƙanta shi? Haba don Allah." Jan hannunta momi ta yi zuwa ɗakin da aka kwantar da mahaifinta bayan fitowarsu emergency. Sai bacci yake yi cikin kwanciyar hankali. Zama suka yi, kowa da abin da yake tunani. A hankali momi ta ce, "Baby, company ɗin mahaifinki is a real danger and in bai samu an dafa mishi ba, you will be ruined forever. Tun farkon matsalan ya sa wa kanshi damuwa har hawan jini ya kama shi. Kuma kin sai yana da diabetes, san ba sa haɗa hanya da hawan jini. So ya yi gwagwarmaya da ƙyar ya samu ya gana da Haisan Mas'ud Sa'ud har ya amince zai dafa mishi har kamfani ɗin ya tashi da kafafun shi. Shi ne fa ba wa kamfani ɗin maƙudan kuɗaɗe tare da sharuɗa, an kuma ya ce yana son gana da members ɗin kamfani ɗin kafin a ji sharaɗin shi har CEO ta yi signing contract ɗin. San mahaifinki bai so ki je ba, na takura mishi ya barki, kika zaɓi time da kanki, but you end up disappointing me. Duk da ban ji sanadiyar faɗuwar mahaifinki ba, but I'm very sure meeting ɗin da kuka yi ne sai a hankali." Hawayen fuskanta ta share tana tuna marin da ta mishi. A fili ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy, me yasa to kuka ɓoye min? Ai da na ɗauki abin da mahimmanci. An kuma waye Haisan Mas'ud Sa'ud ɗin nan?" Momi ta ce, "Mahaifinki ne ya hana a sanar da ke saboda kar hankalinki ya tashi. Haisan Mas'ud Sa'ud dan wani attajiri ne Mas'ud Sa'ud wanda aka kashe a shekaru 28 baya. Haisam shine kaɗai ɗansu da komai nasu. Medicine and surgery ya karanta har ya gama karatun shi. Business ɗin mahaifin shi na hannun amintattun mahaifin nashi. Ɗaya bayan ɗaya su ma Allah ya ɗauki ransu. Shine Haisam ɗin ya ajiye aikin asibiti ya fara kula da business ɗin mahaifin shi ƙarfi da yaji. Ya koma businessman. Duk da ba field ɗin shi ba ne. He owns many companies, hospitals and orphanage. Duk 36 states ɗin nan ɗaiɗai ne bai da company, hospital and orphanage." Motsi Daddy yayi, da sauri suka yi kan shi.
Hamra ta kama hannun shi tana hawaye ta ce, "I'm sorry, Dad, I'm really sorry. I know that I disappointed you, but please ka sake bani dama, zan nemi Haisam in roƙe shi gafara akan abin da na yi mishi. Everything will be okay insha Allahu." Murmushi mai ciwo Daddy yayi ya ce cikin muryar marasa lafiya, "Uwata, baki san waye Haisam ba ko? Ai tun da ya ba mu opportunity muka yi watsi da shi, ba zai ƙara ba mu wani ba." Numfashi ya ja tukun ya ci gaba. "Haisam na da tsauri sosai a cikin al'amuran shi. Ba abin da kamfani ɗinmu za su ƙara mishi ko su rage mishi a cikin ɗimbin arzikin da Allah ya yi mishi. Ki haƙuri kawai, damar nan ta wuce mu." Girgiza kai Hamra ta yi ta ce, "Daddy, bai wuce ba insha Allah, I will try my very best. Zai sake waiwayen mu da izinin Allah." A zuciyarta kuwa da na sani ne fal, dan ma ba su san ta mare shi ba, da yau mahaifinta sai ya dake ta, abin da bai taba mata ba kuma ba ta fata yayi. Gyaɗa mata kai kawai daɗin yayi, suka yi murmushi a tare. Faɗa sosai iyayen nata suka mata akan wulaƙanta mutane. Jikinta yayi sanyi tana ƙara tuna irin faɗan da suka yi da Simra, duk akan zuwa meeting da wuri da kuma wulakanci, amma ta yi watsi kamar bata san gaskiya ta faɗa mata ba. Bayan kwana 2 aka sallami mahaifinta tare da ɗaura shi akan magani suka dawo gida. A cikin kwana 2n nan sam bata samu lokacin kanta ba, kawai processing ɗin yadda za ta haɗu da Haisam take yi. Amma abin kamar ba sauƙi sosai. Yanzu ta miƙe akan kamfani ɗinsu, jin tsarin da yake ciki da barazanar rufewa yasa ta ƙara ƙaimi wajen aiki, da ƙyar take bacci. Simra ma ta sa mata hannu, sai dai sun kasa samun mai tallafa musu, dole sai sun koma ma Haisam ɗin. Gashi ganin shi yayi wuya. Kwance yake akan royal bed ɗin shi, yayi matashi da hannayen shi, ya tallafa ƙeyar shi da su. Idon shi a rufe kamar mai bacci, amma ganin yadda yake kaɗa kafan shi yasa na gane ba baccin yake ba. Tunanin mara da ta mishi yake, lallai ta ɗibo ruwan dafa kanta. Ya riga ya tsara abin da zai mata daki-daki, don wallahi tallahi bata mari banza ba. Tun da ya bar kamfani ɗin ya kira manyan companies da yake da share ya gargaɗe su akan tallafawa Farid Tower, kuma sun hannu. Yanzu next step yake tunani. Kyakkyawar fuskar shi na ƙura ma ido, lallai gayan nan ya haɗu iyakar haɗuwa. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe, dogo ne sosai, yana da siffa irin ta kaurarren maza. Ƙirjin shi a buɗe yake sosai yayin da yake tsuke a Kwankwaso. Kan shi a cike yake da gashi baki gulik sai santsi, an mishi gyara na ban mamaki. Manyan brown eyes ɗin shi kullum suna a lumshe kamar mai bacci. Hancin shi dogo ne kamar fensu, amma daga ƙasa sai ya ɗan karye ya lankwashe kaɗan, sai ɗan madaidaicin lips ɗin shi kyawawa red sosai kamar yana shafa man baki. Gashin gidan shi a kwance kamar an zizira, ba fari ba ne kuma haka ba za a kira shi baki ba, sannan ya fi wankan tarwatsa. Fatan shi mai sheƙi ne sosai da taushi, a gani ɗaya za ka iya ce mishi fari ne, sai dai ba fari ba ne. Ƙirjin shi a cike yake da kwantattun gashi masu kyau da ban sha'awa, wadda ya bi har sharaban shi na hannu da na kafa a kwance suke lub-lub. San fuskar shi ba fara'a, a haɗe yake tamkar an komai da saƙon mutuwa. Kai tun tashin shi ba takamaiman mutum ɗin da zai iya cewa ya taɓa ganin dariyar shi. Abu ne wanda bai yi ko murmushi ne kuwa, sai wani kafirin murmushi da yake yi in abu ya bashi dariya. Murmushin gefen baki wanda ko fuskan shi gaba ɗaya bai zagayawa. Wannan shine murmushin da yake yi kuma a matsayin dariyar shi. Abokin shi ɗaya ne SA Sagir Ahmad, soja ne ɗan jihar Adamawa. Iyayensu kafin su rasu aminai ne sosai. Shi ma SA maraya ne, bai da uwa bai da uba, sai dai na da 'yan uwa ta ɓangaren uwa da uba. Sai ya yi manyan mata. Shi ne ƙarami kuma namiji, saɓanin Haisam da shi kaɗai ne sai iyayen shi. Ya tashi ya samu kanshi da Allah ya musu rasuwa, sai kuma ya koma rayuwar shi shi kaɗai. Sai in sun haɗu da SA suna yawan haɗuwa, kasancewar aikin Haisam a sati sai ya zagaye state ɗin Najeriya. Agogo ne shi sarkin aiki, gashi yana wuya kaga ya yadda da mutum. Magana ma in ba ta business ba ne, to bai magana da kowa sai SA. Shiru tai tana jin bayanin da secretary ɗinta ke mata. "What? Kana nufin ya bamu appointment amma a Yola?" Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Sorry ma." Haka secretary ɗin shi ya ce, and he said yanzu haka yana Abuja, amma ya ce in kina son ganin shi you should meet him at Adamawa 10 a.m. Dot. Dafe kai ta yi cikin jin haushi ta ce, "Ka yi min booking na available flight now." Ya ce okay, tare da kashe wayan. Tana ajiye wayan ta buga tagumi tana jin takaici. A haka Simra ta same ta tana tambayar ta me ya faru. Bayani Hamra ta mata, haƙuri Simra ta bata Tana cewa ta daure kacce karaya ko don mahaifinta. Da ƙarfin gwiwa ta miƙe ta fara shirya abin da za ta buƙata a ƙaramar tiroli, duk da tsoron da ke ranta sam ta ƙi faɗa kowa abin da ta mishi, har Simra kuwa. Gashi bata san me yake shirya mata ba da ya kira ta har Adamawa. Thomas, kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin menene ya shirya mata da yasa ya ce ba Abuja zai haɗu da ita ba sai a Adamawa. Fansan marin shi zai ɗauka ko yaya?